أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na rana Asabar, a yau 1 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 4 miladiya 2022. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya raya mu muka ga wannan wata mai albarka, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, ya kai mu ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu damar azumtar shi da kuma yin ayyuka na ibada da suka dace a cikin wannan wata mai albarka, kuma ya karɓa mana ibadun da za mu yi. Watan Ramadan, dukkan musulmi baya buƙatar a mai dogon bayani kan falalar watar da irin alkhairan da suke cikin watan. Ya ishe shi falala, wata ne na Alƙur'ani. Babu wani wata a cikin watanni gaba ɗaya da zaka ga mutane sun koma suna karanta littafin Allah, suna ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sai a cikin watan Ramadan. Kuma wannan ba komai ba ne face kamar yadda Allah ya faɗa, wata ne da a cikin shi aka fara saukar da Alƙur'ani ɗin, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kuma dukkan magabatanmu na ƙwarai sun kasance idan watan Ramadan ya kama, suna ajiye komai su koma kan Alƙur'ani, suna karantawa, suna bita, suna nazari, suna tilawa. Daga wannan aka samu komawa zuwa ga littafin Allah a cikin wannan wata mai albarka. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa abin da za mu gabatar a cikin wannan wata, kuma ya datar da mu zuwa ga abin da yake so. Kuma a yanayin da muke rayuwa baya buƙatar mai dogon bayani na irin yadda ya dace ko ya wajaba a kan mu ribaci wannan wata mai albarka, mu ƙara kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki da ta hanyar yin abin da yake so da barin abin da baya so, da yawaita addu'a a wurare na amsa addu'a, don Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana irin halin da muke ciki. Shi musulmi a duk inda yake, ko me ya zo ya same shi na musiba da tashin hankali, ko da abin ƙaruwa yake, to shi kuma ƙara imani yake da Allah. Allah ya ce, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa tasbita. Yayin da mu'minai suka ga rindina ta kafirai ta kewaye su, ana nema a yi musu kwab ɗaya, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sahabbai, ga kuma arna sun yi dandazo, sun taru sun kewaye su, suna so su halaka su. Sai suka ce wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawari. Ba a shiga aljanna sai Allah ya jarraba. Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Suka ce wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Dan haka wannan tsanani da wannan abin da suka gani, wa ma zadahum illa imanan wa tasbita. Ba abin da ya ƙara musu ba ce imani da sallamawa da tabbata da tsayawa da jajircewa. A lokacin ku da munafukai waɗanda dama imani bai ƙarfi a zukatansu ba, suka dinga surutai suna cewa an ruɗe ku, dama wannan maganganun ba gaskiya ba ne. To shi mumini abu yana ƙara tsananta, yana ƙara kusanta zuwa ga Allah. Da haka dai irin yanayin da muke gani a ciki, kada ya sa mutum ya fidda zato ko ya ɗebe ƙauna Daga samun ramar Allah. A'a, wannan ma ya ƙara mai imani da kusantar Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kuma duk wanda Allah ya raya shi har ya kawo wannan lokaci, to ba abin da yake kan shi illa ya ta gode wa Allah. Domin dukkan mu mun yi imani cewa dole wata rana za a yi azumi ba mana, dole ne za a yi azumi ba ma nan, kamar yadda waɗanda suka gabace mu suka zo yau ana yin azumi ba sa nan. To kuma Allah ya raya kai, baka lokaci, ya baka lafiya ka zo, to sai ka gode wa Allah kuma ka yi ibada ta irin wanda yake ban kwana. Manzo Allah yana cewa salli salatal muwaddi, in ka tashi yin sallah kai sallah ta mai ban kwana, wanda yake da yaƙinin idan ya gama sallah nan shikenan ita ce ta ƙarshe. Kun ga ma'ana zai kyautata ta iyakar kyautatawa. To haka ya kamata mu ma a cikin watan Ramadan mu yi ibada, mu tsaya mu jajirce, kai ka ce kamar ba za mu sake riskar wannan wata mai albarka ba, don ba mu san menene a gaba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Tafsiri na littafin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka sani cewa babu mafi alkhairin tafsiri irin fassara Alƙur'ani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ayoyin Alƙur'ani wasu sashensu yana fassara sashi. Allah ya yi magana kuma ya yi bayanin wannan maganar daki-daki. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kab rayuwarsa gaba ɗaya fassara ce ta Alƙur'ani. Shi sa da aka tambaye Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, yaya halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke, tace kana khuluquhul Qur'an. Halayen manzon Allah Alƙur'ani. Duk wani abu na gari da ka san Alƙur'ani ya zo da shi, wata siba ta gari, to manzon Allah ya sifatu da ita kuma yana aikatawa. Duk wani abin da sa Alƙur'ani yayi hani, ya ja kunne, yayi tsawa, ya nuna abu ne mara kyau, manzon Allah yana bari. To wannan shine nuna mana rayuwar manzon Allah fassara ce ta Alƙur'ani. Da haka mafi alkhairin abin da zaka fassara Alƙur'ani shine fassara shi da littafin Allah, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma bayani na malamai magabata tun da kan sahabbai da tabi'ai, abin da suka fassara wannan Alƙur'ani din. Ta nan yake nuna mana wajibi ne mai fassara Alƙur'ani ya koma zuwa ga littattafai da malamai suka rubuta dan ya ga me suka faɗa dangane da ayoyin Alƙur'ani. Ba jan ayar ba ne babban aiki, abin da yake aiki shine a fassara ta ta dace da abin da Allah yake so. Wannan kuma baya kasancewa dole sai mutum ya ba da himma da ƙoƙari wajen bibiya, wajen tambaya, wajen karantawa don ya dace zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka tafsirin mu zai ci gaba akan wannan gwadabe, kan wannan tsari na fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, ko Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanan malamai, sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu. A karatunmu da ya gabata shekarar da ta wuce mun tsaya cikin Suratul Qasas. A inda insha Allahu ta'ala a yau za mu ɗora akan wannan waje da muka tsaya cikin aya ta 40 da za mu tashi kan aya ta 40 ko ta 50 kenan da ɗaya. Haka ne ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Hakika tabbas mun bayyana musu, mun musu bayani daki-daki na wannan Alƙur'ani La'allahum yatazakkarun, ko sa wa'azantu su gargadu. Allazina atainahumul kitaba min qablihi, waɗannan waɗanda muka baiwa littafi gabanin shi, hum bihi yu'minun, hakika su da wannan alqur'ani suke yin imani. Wa idza yutla alaihim, idan an karanta musu wannan alqur'ani, qalu, sai su ce amanna bihi, mun yi imani da shi. Innahu alhaqqu min rabbina, hakika tabbas shi gaskiya ne daga Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, kuma hakika mu mun kasance gabanin shi masu miƙa wuya waɗanda muke musulmai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayoyi yana mana bayani na hikima ta saukar da wannan littafi mai girma, shine Alƙur'ani. Allah ya ce wa laqad wassalna lahumul qawl, haƙiƙa mun haɗa musu. Wassalna ɗin nan, kalma at-tawsil, a wasu malamai na cewa shine dammu ba'd shay'i ila ba'd, haɗa sashen wani abu da sashi, ka kawo wannan sannan ka ƙara kawo wannan, ka biyo da wannan, ka haɗa shi guri guda, shine ake kira at-tawsil. Da haka a nan suka ce abin da ake nufi shine yadda Alqur'ani ya zo daki daki. Mun riga mun san Alqur'ani ya sauka da kaɗan kaɗan. Alqur'ani bai sauka jumlatan wahida ba. Ma'ana da Allah ya tashi saukar da Alqur'ani, sai ya saukar da shi cikin tsawon shekaru 23, tun daga farkon annabci na manzan Allah da manzanci a garin Makka har zuwa ƙarshen rayuwarsa a garin Madina. Alkur'ani yana sauka a lokuta daban-daban, kashi-kashi. To shine a nan Allah yake cewa mun sada Alkur'ani da juna. Alqawlu a nan suka ce abin da ake nufi shine Alkur'ani, shine alqawl. Ma'ana mun sada wannan zance da junan shi. Sadawa ɗin za ta iya ɗauka ta ɓangaren lafazai, ma'ana mun haɗa lafazi zuwa ga lafazi kamar yadda muka faɗa, bai sauka jimla ɗaya ba. Za ta iya zama ta ɓangaren ma'anonin shi, kamar yadda in ka karanta Alkur'ani za ga a Suratul Baqara akwai bayani na kissar Annabi Musa alaihi salam da kissar mala'iku da Annabi Adam. In ka taho cikin Suratul Araf za ga akwai kissar Annabi Musa alaihi salam. In ka taho cikin Yunus, ka taho har ka zo kan Qasas ka tafi can, da za ka yi ta cin karo da kissar Annabi Musa alaihi salam. Haka nan kissar mala'iku da Annabi Adam ba cikin Bakara kaɗai ta zo ba. To wannan ma'anonin wasu ka ce shine abin da ake nufi, ma'ana yadda zancen ya zo muka sada shi da juna, ko kuma yadda ya zo a cikin Alkur'ani aka yi maganar tsoratarwa, aka yi maganar kwaɗaitarwa, aka yi maganar wa'azi da sauran abubuwa, ta yadda wa'azi yake bin juna. Suka ce shine abin da ake nufi wa laqad wassalna lahumul qawl, ma'ana mun haɗa musu wannan zance, mun sada shi da juna, mun yi haka ne la'allahum yatazakkarun, ko ma'ana sa yi tintintini su wa'azantu. Ma'ana daga cikin hikimar saukar da Alkur'ani daki daki shine dan wa'azantarwa, dan ilmantarwa. Wannan ɗaya ne daga cikin hikimomin da yasa aka saukar da shi daki daki. A wani gurin Allah ya gaya mana cewa an saukar da Alkur'ani daki daki dan a tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kisan abu ya faru, sai Allah ya saukar da Alkur'ani sai ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wani abu ya faru, sai Allah ya saukar da Alkur'ani sai a gaya wa Annabi cewa wannan abu ga yadda yake. To wannan ma yana cikin hikimar saukar da Alkur'ani, ma'ana daki daki. To a nan Allah ya gaya mana daga cikin hikimar akwai wannan, ma'ana dan ya zama gargaɗi da wa'azi gare su. Sai Allah ya ce allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, min qablihi, gabaninsa. Ma'ana waɗanda muka baiwa littafi shine waɗanda suka gabata, waɗanda Allah ya ba kama at-Taura da Allah ya saukar ga mutanen Annabi Musa, da Linjila da Allah ya saukar ga mutanen Annabi Isa, da Zabura da irin waɗannan littattafai. To Allah ya ce mun waɗanda muka ba su littattafai min qablihi, gabanin Alqur'ani, hum bihi yu'minun, su da suna yin imani da Alqur'ani din. Ana Allah yana so yi mana bayani daga cikin ahlul kitab waɗanda aka baiwa littafi gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin su akwai wanda suka yi imani, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratu Ali Imran, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wal yawmil akhir. Cikin ahlul kitab akwai wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. To a nan ma Allah yana gaya mana cewa waɗanda Allah ya baiwa littafi min qablihi, gabanin shi Alqur'ani din, Wannan damirin qablihi zai iya koma kan Alqur'ani. Waɗanda Allah ya baiwa littafi, ya saukan musu da littafi kama at-Taura, kamar Injila, min qablihi, gabanin shi Alqur'ani. Ko kuma ka ce min qablihi, gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda Allah ya aiko wa annaba, ya saukan musu da littafi gabanin zuwan Annabi, hum, waɗannan, bihi, da shi Alqur'ani yanzu kuma yu'minuna, suke yin imani. Ma'ana sun gazgata da Alqur'ani, sun gazgata da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da haka irin waɗannan mutane kamar Waraka ibn Naufal, mutumin da Nana Khadija ta kai manzon Allah wajen shi, farkon da aka fara yi wa manzon Allah wahayi. Da manzon Allah ya zo yake gaya mata ya ga abu, hankalinsa ya tashi. Ta ce Allah ba zai tuzarta ka ba, kana sada zumunci, kana kaza, kana kaza, amma zo mu je gurin wani ɗan faffana ya yi karatu na ahlul kitab, ya karanta littafan waɗanda suka zo gabaninka, sai ka yi mai bayani. Da ta kai manzo Allah gurin Waraka ibn Nawfal, ya ce ga abin da na gani. Sai ce wannan abin da gani shine daidai da abin da Allah ya saukarwa, ya aiko wa Annabi Musa. Ma'ana wannan mala'ika da gani shine wanda Allah ya aiko wa Annabi Musa. Da haka ya ce ina ma ina da ƙarfi, ina ma ina da jaruntaka, ina da samartaka lokacin da mutanenka za su fitar da kai. Manzo Allah ya mamaki, ce yanzu a fitar da ni da garin Makka? Yace ƙwarai, ba wanda ya zo da irin abin da ka zo face an cutar da shi, saboda shi ya karanta tarihin annabawan baya. To irin su a nan Allah yake magana. Irin su Abdullah ibn Salam, ba Yahudan nan da yi imani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Rifa'a ibn Rifa'a al-Qurazi, yana cikin kabilar Bani Quraiza, ba Yahude ne wanda shi ma ya imani, har yana cewa wannan aya ta sauka a kansu ne su waɗannan waɗanda suke da Yahudawa ne amma yanzu sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To waɗannan Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana su sun yi imani da Alƙur'ani, wahum bihi. Ana aka fara gabatar da abin da yake na zamir gabanin a kawo ma'ana abin da zai zama khabar ɗin yu'minun, jumla khabariya, sai aka fara gabatar da ita damir, aka ce wahum bihi yu'minun, saboda mai a nuna yadda aka takaita imanin su ya tsaya ga Alkur'ani, kuma imani ne mai ƙarfi. Sai Allah ce wa idza yutla alaihim, idan aka karanta musu Alkur'ani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Anan sai Allah ya kawo abin da suke faɗa da siga ta fi'ili madi. Fi'ili madi shine abin da ya wuce. Qalu amanna, ma'ana suka ce amanna, mun yi imani, kamar tintini mun riga mun yi imani. An kashi da wannan sigar, wasu malamai suka ce domin dama tintini kafin ma zuwan manzon Allah sun yi imani da manzon Allah, dan sun karanta a littafin Annabi Musa da Annabi Isa cewa akwai annabi da zai zo, kuma sun yi imani da wannan. Kun ga kamar yanzu mu wannan al'umma yadda muka karanta Alkur'ani cewa Annabi Musa ya zo, Annabi Isa ya zo, Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aib, duk mun yi imani. To su ma sun riga sun yi imani tun wannan lokaci, kin sa aka ce amanna. Ba su ce ma'ana muna yin imani ba, ma'ana Allah ya ce suka ce mun yi imani, ma'ana tun ma gabanin wannan lokaci mun riga mun yi imani, sai dai yanzu imanin mu ne zai zo tafsilan a rarraba. Da mun yi imani cewa akwai annabi da zai zo, amma yanzu ga annabin mun gan shi, da haka mun yi imani da shi, mun tabbatar wane ne, mun tabbatar da sunan shi. Sun yi imani innahu alhaqqu min rabbina, cewa shi wannan Alqur'ani gaskiya ne daga ubangijinsu. Inna kunna min qablihi muslimin, mun kasance masu miƙa wuya tun gabanin ma'ana saukar da Alqur'ani, domin sun riga sun karanta bishara zuwa gare shi. Waɗannan ayoyi suna gwada mana cewa ahlul kitab ba duka ba ne suka kafirce. Akwai waɗanda sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kamar ayar da za mu karanta ma za mu ga wannan dalili yasa aka yi musu lada na musamman, domin sun yi imani da annabinsu kuma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ula'ika.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Na'am, Allah ce ula'ika, waɗannan masu wancan siba da muka karanta, yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru, ana ba su ladan su ninki biyu, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna kawar da ba mummuna da kyakkyawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suke ciyarwa. Wa idza sami'u lagwa, idan suka ji ɓatacciyar magana, a'radu anhu, sai su bijire daga wannan magana, su kawar da kai. Wa qalu, su ce lana a'maluna, muna da ladan ayyukanmu da muka yi, namu ne mu Allah zai bai wa lada. Wa lakum a'malukum, kuma kuna da sakamakon ayyukanku, ko Allah zai bai wa lada. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. La nabtagil jahilin, mu ba neman jahilai ba ma kuma komawa kan waɗanda suke jahilai. Ma'ana waɗancan da Allah ya mana bayani, waɗannan ahlul kitab ɗin, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma sun yi imani tun gabanin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin sun yi imani da abin da ke cikin littattafansu. To waɗannan Allah ya ce ula'ika, waɗannan yu'tauna ajrahum marrataini, ana ba su ladan su ninki biyu, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a nan. Anan an yi nuni zuwa gare su ula'ik. In yanzu kana so ka san a yanzu za a samu wanda zai iya shiga wannan aya, za a iya samu. Yanzu a kaddara akwai wanda yake Kirista ne, ya karanta Bible, ya fahimci cewa a cikin Bible an ce akwai annabi da zai zo. Da haka ya yi imani da wannan magana. To daga baya sai labarin musulunci ya zo masa. Sai ya fahimci cewa wannan abin da aka faɗa a cikin littafinsa shi ne wannan annabi na musulunci. Da haka sai ya yi imani ya musulunta. Kun ga ya yi imani dama tun gabanin ya ji labarin annabi, ya yi imani da cewa akwai wani annabi da zai zo. To waɗannan yu'tauna ajrahum marratayn, ana ba su ladan su ninki biyu. Shine imanin da suka yi na farko da annabin da Allah ya aiko musu. Abu na biyu, imanin da suka yi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To za a ba su ladan ninki biyu. Marrataini ba ana nufin guda biyu ba, a'a, ninki biyu. Domin kamar yadda muka sani a addini, alhasanatu bi ashri amsalha. Idan kai kyakkyawa ɗaya, to ana baka lada ninki 10 ne. A tashin farko duk wata ibada, duk wani aikin alkhairi da zaka yi, Allah ya karɓa, to an tashi baka lada ninki 10 ake baka. Yanzu mun yi sallar la'asar, to ladan da Allah zai ba mu, za a ba mu ladan sallar la'asar 10. To kuma daga nan za a ninka, wani za a ninka masa ya zama ladan sallar la'asar 30, wani 40, wani 50, manzo Allah ya ce har zuwa 700. Amma ba wanda za a bashi ƙasa da ninki 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Za a baka. To da haka a musulunci in ka aiki, to abin da ake fara baka shine a ninka mashi 10. To waɗannan da suka yi imani da annabin da Allah ya aiko musu, ladan da za a ba su na wanda ya yi imani da wannan annabi, kun ga lada ne a tashin farko ninkin ba ninkin, sai kuma suka yi imani da manzon Allah, to shi ma kuma za a ba su lada. Shi yasa Allah ce marrataini, za a ninka musu ladan ninki biyu. A can an ninka, kuma a nan ma za a ninka. Ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa salasatun yu'tuna ajrahum marrataini, sun fi uku na mutane ana ba su ladan su ninki biyu. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi, mutumin da yake cikin ahlul kitab, ba Yahude ko ba Nasare, yayi imani da annabinsa, wa adrakani, kuma ya zo ya riske ni, inji manzon Allah, fa amana bi, yayi imani da ni, wattaba'ani, ya bi ni, wa saddaqani, ya gazgata ni, falahu ajran, to yana da lada ninki biyu, ladan imanin da yayi da annabinsa da kuma ladan imanin da yayi da ni. Sai ce wa abdun mamlukun, sunfi na biyu, bawan da aka mallake shi, adda haqqallahi ta'ala, ya biya haƙƙin Allah. Ma'ana bawa ne amma yana sallah, yana azumi, yana aiki na yana ibada.
Wa haqqa sayyidihi, kuma ya sauke nauyin ubangidan shi. Falahu ajrani, shi ma yana lada ninki biyu. Da wannan ne wasu suke cewa bawa mai tsoron Allah ya fi ɗa wanda ba bawa ba, ya bi shi balala, domin shi bawa mai tsoron Allah, mai biyayya ga Allah, ladan shi ninki biyu ne, ladan biyayya ga Allah da kuma ladan ɗa'a da yake wa ubangidan shi. Shi wata riwaya Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce ba dan biyayya ga mahaifiyata ba da kuma yin jihadi saboda Allah da kuma aikin hajji, ya ce da na so in zama bawa. To amma bawa bai da dama ya tafi jihadi sai da izinin ubangidan shi ko ya tafi aikin haji. Ko da bawa ya aikin haji bai sauke farali ba, ran da Allah ya yanta shi ya zama ɗa, to wajibi ne yana da hali ya koma ya sake saukewa. Sannan kuma ga biyayya ga mahaifiya, ya ce to waɗannan abubuwa suka sa ba zan so in mutu ina bawa ba, saboda jin wannan gwaɓan lada na bawan da ya kiyaye haƙƙoƙi guda biyu. Sai manzo Allah ce wa rajulun kana lahu amat, da mutumin da yake da baiwa, fa ghazzaha fa ahsana ghiza'aha, ya ciyar da ita, ya kyautata ciyar da ita, summa addabaha fa ahsana ta'dibaha, yayi mata tarbiyya, ya kyautata tarbiyyarta, summa a'taqaha wa tazawwajaha, sannan ya yanta ta ya aure ta, falahu ajran, yana da lada biyu, ma'ana ninki biyu. Bawa ne yake da mutum da yake da baiwa, ya riƙe ta, ya kyautata mata, ya yi mata tarbiyya, to yana da ladan wannan tarbiyya. Sannan ya yanta ta ya aure ta, to kuma yana da lada, da haka za a bashi ladansa ninki guda biyu. To wannan hadisi ya yi daidai da faɗin Allah wajen ahlul kitab, ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini. Sai Allah ya ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. A nan za mu ga wasu sifofi ne guda bakwai da Allah ya sifata waɗannan mutane da shi, kuma akan wannan Allah ya girmama su, ya ba su lada a bisa wannan sifofi ɗin. Sifa ta farko shine Allah ya gaya mana cewa an ba su ladan su ninki biyu. Saboda me? Saboda sun imani da annabinsu kuma sun imani da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga wannan hadisi yana cikin hadisan da za a kwadaitar da Kiristoci wajen yin imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa wancan imanin da suka in har sun yi iya zuciyarsu, to Allah zai ba su lada, ladan su ba zai tau ba, kuma ga imani ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ba ta biyu Allah ce bai ma sabaru, da haƙurin da suka yi. Haƙuri ɗaya ne daga cikin manya-manyan al'amura kamar yadda muka riga muka sani, kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum wajen ƙara biyayya da wajen ma'ana tsayawa kan gaskiya. To su ma nan Allah zai ba su ladan su ninke bi saboda haƙuri akan cutar da su da aka yi, an cutar da su ta fuskoki da dama. Sannan a siba ta uku sai Allah ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna kawar da mummuna da kyakkyawa. Ma'ana suna kawar da mummunan aiki sai su kawar da shi ta hanyar kyakkyawar aiki. Inda za ka yi musu mummuna, to su za su yi ma kyakkyawa ne. Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya hasan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce daidai kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa yin daidai ba. Ka ije mummuna aiki da kyakkyawa, wannan mataki ne na ƙoli. A mutane matakai matakai ne. Akwai mutumin da in kai mai mummunan abu ba zai rama ba, amma ba zai ma kyakkyawa ba. To wannan ma mataki ne na yabo. Ma'ana kai masa yayi haƙuri akan wannan cutar da shi da kai, ya nemi lada a gurin Allah. Ka zage shi bai zage ka ba, ka taka shi bai taka ka ba, saboda mai dan neman lada a gurin Allah, ba dan tsoro ba, ba dan gazawa ba, sai dan neman lada a gurin Allah. Ko kuma kai ɗin ka cancanta a yi ma afuwa, ƙila ba da gangan kai ba, ƙila ba wannan ba, sai ya kawar da kai. To wannan mataki ne mai kyau. Akwai kuma wanda suke sama da waɗannan, su ne waɗanda su kuma bayan kai musu mummuna ɗin, to in sun tashi kuma kyakkyawa za su yi maka. To wannan su ne mataki na ƙoli. Akwai mataki na uku kuma waɗanda su kuma suna yi yadda aka yi musu. Ma'ana in kai musu ɗaya su yi ma ɗaya, ba cutarwa, ba ƙari. To duk waɗannan matakai ne na bayan Allah. Matakin farko, in aka yi ma mummuna, ka rama gwargwadon yadda aka yi ma, ba ragi ba ƙari. Wannan mataki na farko. Mataki na biyu, ka yi haƙuri, ba ka rama ba, saboda wanda ya ma ƙila ba ɗabi'arsa ce, ba halin shi ba ne, ba kaza ba ne, ka yafe, ka yi haƙuri, kana neman lada gurin Allah. Mataki na uku, bayan ka yi haƙurin kuma kai kyakkyawa a kai. To su ne a nan Allah yake ambata.
Su a nan yadra'una bil hasanati sayyi'a, kyakkyawa da ita suke ɗaukowa su buge mummuna da shi. Da haka wannan sawa'un aiki ne ko wani abu aka yi musu, sai ya zama na a nan sun samu fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, sun kawar da mummunan aikin. Fa'ida ta biyu kuma, sun yi wa wanda ya mummunan aikin kuma alkhairi. Sai ya zama sun yi mataki na ƙarshe kenan. Da haka idan an gaya musu mummuna, saboda imanin su ba sa kallo. Za ka zage su saboda imani, ba za su zage ka ba. Za ka tsine musu saboda imaninka, suka tsine maka, kai ba za ka tsine ba, sai ka ce Allah ya shirye ku. Akwai irin wannan mutane, za ga wani yana ta zagin ka ba dalili, haka kurin. Inda za ka tambaye shi me yasa ka zagi wani, haka kurin zai zage mutum. To irin wannan ya zage ka, ce Allah ya shirye ka. Kaga ka kawar da mummuna da kyakkyawa. Ya gaya ma mummunan magana, ka ce ni ba zan faɗa haka a tare da kai ba, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. To haka waɗannan bayan Allah suke, wanda wannan mataki ne na ƙoli. Sai ba ta gaba, sai Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Ma'ana suna ciyarwa wajen bin Allah, wajen da'a, wajen yin umarnin Allah, ma'ana wajen aikata abin da Allah yake so. Sai ba ta gaba, wa iza sami'ul lagwa, idan suka ji yasashiyan magana, a'radu anhu, sai su kawar da kai, ba sa biya wannan yasashiyan magana din. Ma'ana da za a zo a faɗi magana wadda take mummuna, wadda babu wani amfani, ba sa shagaltar da kansu wajen saurarenta, ko su tsaya su biyo ta kanta, ko su tsaya inda suke sai su wuce. Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. Allah ya ce waɗanda an tunatar da su da ayoyin Ubangiji ba sa rufe ido ko su toshe kunne, za su ji su biyayya. Amma in su zo gurin da ake yin lagau, in su zo gurin da ake yin ɓanna, marru kirama, sai su wuce cikin ma'ana girma da mutunci da daraja, ba sa tsayawa saurari wannan abin da ake wanda yake na ɓatanci ne. Sannan sai Allah ya gaya mana sai ba da gaba, wa qalu, su ce lana a amaluna. Su gaya waɗannan masu yasasshiyan maganar, masu cutar da su, sai su ce lana a amaluna, mu ayyukanmu mu Allah zai ba lada. Ba yadda za a idan mun yi aiki Allah ya ɗau ladan aikin ya baku. Da haka mu ba ma damuwa da duk abin da kuke faɗa ko kuke aikatawa, mu dai mun san mu da muka yi aiki mu Allah zai bai wa lada. Walakum a'malukum, kuma ayyukanku da kuka yi na alkhairi, ladan gurin ku zai je, ba zai zo gare mu ba. Da haka kowa yana da abin da ya aikata ne. Sai kuma sifa ta ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Ma'ana ba za su biye musu ba, ba za su yi wauta ba, ba za su faɗi mummunan magana ba, su ce la nabtaghil jahilin, mu ba ma biye wa jahilai, ba ma komawa ta kan waɗanda ma'ana suke jahilai, don haka ba za mu tsaya mu biye muku akan abin da kuke yi ba. To wannan sibobi Allah ya bi waɗannan mutane da ita da waɗannan sibobi. To waɗanda duk suke da irin wannan sibobi, Allah ya ce ana ba su ladan su ninki biyu daga cikin ma'ana ahlul kitab, har ma daga cikin wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce mi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabt. Hakika kai ya Rasulullah baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ne yafi kowa sanin wanda suke shiryayyu. Ma'ana nan da Allah madaukakin sarki a baya ya ambata mana irin yadda kafirai mushrikai suka kafirce wa Alqur'ani. Sannan kuma a baya surorin da muka karanta tun a shekarar baya, Allah ya ambata mana irin yadda waɗannan mutane suke bin soye-soyen zuciyarsu, cewa ba shiriya suke bi daga Allah ba, son zuciya suke bi. Sannan sai ayoyin da muka karanta a yau sai aka yi magana su kuma ahlul kitab, cewa suna yin imani da Alkur'ani, suna yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To kamar wannan bayani sai zan manzon Allah ya samu damuwa. To ya za idan har ya zama na waɗannan ahlul kitab ga yadda suke yin imani da abin da Allah ya zo da shi, to yaya Qurayshawa waɗanda suke su ne mutanen shi, dangin shi na kusa da shi, yaya suke bijirewa kiran shi, yaya ba sa amsa abin da ya zo da shi? Sai manzo Allah yana da damuwa akan wannan. Manzo Allah yakan samu damuwa idan ya ga yadda mutanen suke mu'amala, kuma wannan damuwar ta manzon Allah tausayi ne da jin kai. Ya ga cewa waɗannan danginsa ne, waɗannan ƴan uwansa ne, amma yaya suke bijirewa abin da ya zo da shi?
To shine Allah sai ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace ka sani ya Rasulullah, innaka la tahdi man ahbabta. Hakika kai baka kimsa shiriya, baka datarwa ta karɓar shiriya man ahbabta, wanda ka so. Shiriya kala biyu ce. Akwai shiryawa ta bayani, ta faɗa, wannan manzo Allah yana yi. Akan wannan manzo Allah za a kira shi alhadi, mai shiryarwa zuwa ga tabarkin gaskiya. In ka kira manzo Allah a matsayin mai shiryarwa zuwa ga tabarkin gaskiya, ka yi daidai. Me kake nufi mai shiryarwa zuwa ga tabarkin gaskiya? Wanda yake wa'azi, yake karantarwa, yake kira zuwa ga tabarkin gaskiya. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai ya Rasulullah kana shiryarwa zuwa tabarki madaidaici. Kun ga anan Allah ya tabbatar wa da manzo Allah wannan shiryarwa. Wace shiryarwa ce? Hidayatu irshadin wa dilala. Shiryarwa ta bayani, kamar yanzu wannan karatun da muke yi. Shiryarwa ce amma ta bayani, ta faɗa, ta yin wa'azi. Amma karɓa, mutum ya karɓa ya yadda, wannan a gurin Allah yake kaɗai. Inda yanzu dukkan mutanen garin nan za su taru a nan gurin wa'azin nan, za su iya ji, wannan zan iya yin bayani, amma su karɓa su yadda kuma wannan a gurin Allah yake. To wanda aka kore wa manzon Allah ita ce ta karɓa da yadda ɗin, wannan a hannun Allah yake. Innaka anan Allah ce innaka la tahdi man ahbabta. Hakika kai ya Rasulullah baka shiryar da wanda kake so ya karɓi gaskiyar yayi imani da ita, wannan ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Amma shiryarwa ta bayani, ta yin wa'azi, wannan kana yi ya Rasulullah. Amma shiryarwa ta karɓa, ta aiki da gaskiya, to walakin Allah yahdi man yasha. Wannan Allah ne yake shiryar da wanda yake so. Da aka daina damuwa ya Rasulullah, dan kayi wa'azi Abu Jahal bai karɓa ba, dan kayi wa'azi Abu Lahab bai karɓa ba, duk da yana faffanka, dan kayi wa'azi wane bai karɓa ba, duk da yana dan uwanka, kar ka damu, ba wannan abu ne a hannun Allah yake. Kai abin da kake yi shine wa'azi, kuma ka sauke, kayi wannan wa'azi din. Malaman tafsiri har Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa kusan a iya cewa haɗuwar malaman tafsiri sun haɗa kan cewa daga cikin dalilin saukar wannan aya akwai kissar Abu Talib. Hadisin Abu Talib yana cikin Sahihi Muslim, yana cikin Bukhari. Lokacin da manzon Allah ya zo, Abu Talib yana kan shimfiɗa ta mutuwa. Abu Talib faffan manzon Allah ne, bal ma ya reni manzon Allah, dan mahaifin manzon Allah ya rasu tun yana ciki. Mahaifiyar manzon Allah bayan ta haife shi da wasu ‘yan ma'ana lokaci kankani ta koma zuwa ga Allah. Sai zan manzon Allah ya taso a gurin kakan shi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib da ya bar duniya, sai Abu Talib ya karɓi renon shi. Sai Allah ya kimsawa Abu Talib san manzon Allah. Ya zama ne yana ƙaunar shi fiye da ‘ya'yan da ya haifa na cikin shi. Alhali a manzon Allah ɗan ƙanin Abu Talib ne. Da Abu Talib da mahaifin manzon Allah ‘yan uwan juna ne, wa da ƙani ne. Da haka sai ya zama yana kula da manzon Allah. Har malaman sira sun ce ba ma ya bacci sai manzon Allah na kusa da shi. Har manzon Allah ya zo ya fara wa'azi. Shi Abu Talib yana cikin dattijan Makka masu girma da daraja. In an yunƙuro za a yi wa manzon Allah wani abu, masu suka cewa ya kawo sabon addini, ya zo da abu, sai Abu Talib ya hana. Duk yadda aka yi ce shi ba zai ƙyale ɗan ɗan uwan shi ba, yana tare da shi. To lokacin da Abu Talib ya kwanta rashin lafiya, sai manzon Allah ya zo ya same shi ya ce, ya am, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ya kai babba na, ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan kare ka da ita a wajen Allah. Wata riwayar, ashhadu bika, ashhadu laka biha inda Allah, zan maka shaida da ita a gurin Allah. Saboda duk wannan tsawon rayuwar da aka yi, shi Abu Talib bai karɓi kalmar musulunci ba, amma baya faɗa da musulunci. Wannan kuma wata hikima ce ta Ubangiji. Da ya musulunta, to yadda ya kare manzo Allah kuma ba zai iya kare shi ba. Amma in sun yunkuro, sai ce to ai da ni da ku da addinin mu ɗaya. Da in kun cutar da ni, kun cutar da abokin addinin ku. Ta gefe guda kuma sai ce ba za a taɓa min ɗan ɗan uwana ba. Har yana cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ce wallahi ba za su iya taɓa ka ba sai in an binne ni. Yace ba dan tsoron zargi ba da zagi da aibatawa, lawajattani bi zaka samha mubina. Da ka same ni na karɓa abin da ka zo da shi.
To lokacin da ya zo, manzo Allah yana ce masa, ka faɗi kalmar shahada, zan maka shaida da ita a wajen Allah. Sai waɗannan manya-manyan abokansa kafiran Makka suna kusa da sai su ce, yanzu ka bar addinin kakanka? A targhabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin kakanka? Sai ya shiru bai ce komai ba. Ƙarshen kalmar da ya faɗa ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib. Sai manzon Allah ya tashi bayan Abu Talib ya bar duniya, sai manzon Allah ya tashi ce, wallahi sai na nema maka gafara, sai dai in Allah ya hana. Sai Allah ya saukar da aya ya hana, ce baya dacewa ga annabi da wanda suka yi imani da shi su nema wa mushrikai gafara ko da ƴan uwansu ne, walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan sun gane ƴan wuta ne, baya halatta. Dan haka sai malamai suka ce to sai manzo Allah ya shiga damuwa, sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Shiryarwa da karɓar gaskiyar ba hannunka yake ba, ba ka yin wannan. Inda shiryarwa da karɓar gaskiya manzo Allah ne, ba wani wanda manzo Allah zai ƙyale. Dan manzo Allah yana cewa misali na da ku wannan al'umma kamar misalin wuta ce da aka kunna, irin ƙwarin nan da ke faɗawa wuta zai zo yana faɗawa, wanda muke cewa faɗa wuta. In an yi damana an yi ruwa dab da magariba an kunna wuta, za ga suna zuwa suna faɗawa. To manzo Allah ya ce haka wannan al'umma take, tana ƙoƙarin faɗa wuta, ni ina riƙe ta. Da haka manzo Allah a wata ruwa ya ce ni matsayin uba nake gare ku. Kaga ba da zai uba ya jefa ɗan shi cikin wuta. To amma shiryar kimsa shiriya a cikin zuciya a hannun Allah yake, ba hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma Allah yana aikata abin da ya ga dama. Ba a cewa Allah dan me. Shi yasa lamarin Allah in za ka yi magana, ba a magana kan lamarin Allah da adifa da cewa ai kaza ai kaza, da nassi. In ba nassi ka lamarin Allah sai kai shiru. Da haka sai Allah ya saukar da wannan aya. Shine Imam Al-Qurtubi yake cewa kusan kamar ma duk malaman tafsiri sun tafi akan wannan. In ka duba Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya ya hakaito wannan hadisi. In ka duba Ibn Jarir at-Tabari ya hakaito wannan hadisi. Imam Al-Qurtubi ya kawo wannan hadisi. Imam Ibn Ashur ya yi ishara zuwa ga wannan hadisi. Duk malaman tafsiri in suka zo sukan ambaci wannan hadisi. To Allah ya ce sai dai shari'a tana ma'ana Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Da wannan ayar zaka gane wani zaka duk wa'azin da ake ba zai karɓi gaskiya ba. Duk irin abin da Allah zai nuna gashi ga ayoyi daban, amma ba zai karɓa ba, saboda mai shari'a a hannun Allah take, kuma Allah bai kaddara mai ita ba. Wani kuma za ga babu wa'azin babu komai, kuma sai ga ya zo ya karɓi shari'a din. To wannan dai yana hannun Allah madaukakin sarki. Wa huwa a'lam bil muhtadin. Allah ne fi kowa sanin waɗanda suke shiryayyu. Shi yasa ka daina damuwa ya Rasulullah akan wannan yanayi da waɗannan suke ciki. To Allah ne ya san dukkan komai, ya san kuma me ya dace da bayan shi, kuma ya san kowa abin da ya dace da shi. Da haka ya kaddara masa abin da ya dace da shi. Kada ka damu ya Rasulullah, shari'a tana hannun Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce me?
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce, inna tabi'il huda ma'ak, idan muka bi shari'a tare da kai, nutakhattaf min ardina, to za a ɗebe mu, za a fizge mu, za a kame mu daga ƙasanmu, a kama mu a ribace mu zama bayi. Sai Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu tabbatar musu ba, ba mu ba su ikon harami ba cikin aminci, yujba ilaihi samaratu kulli shay, ana kawowa zuwa ga wannan haramin ‘ya'yan itacen dukkan komai, rizqan min ladunna, arziki ne daga wajenmu, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin su ba sani ba. Anan Allah madaukakin sarki yana hakaito mana abin da wasu daga cikin kafirai suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke da ‘yar kunya a tare da su. Suna gaya manzon Allah cewa mu ba wai dan mun san kai ƙarya kake ba ne yasa muka ƙi ka. Idan muka bi ka muka yi imani da kai, muka yadda da kai, to larabawan da suke kewaye da mu, sauran garuruwan Laraba za su jira kanmu.
Su kama mu, su ribace mu, zama ribatattun yaƙi. To mu tsoron waɗannan maƙiya da ke gefe mu shi ya hana mu imani da kai. Wai waɗannan suna faɗa ne a matsayin uzuri, suna jin kunya akan a ce sun ƙaryata annabi, sun yi girman kai, sun ƙi yin imani. To sai suka kawo wannan uzuri. To shine Allah ya ce wa qalu, suka ce inna tabi'ul huda ma'ak, idan muka bi shari'a tare da kai ya Rasulullah, mana ya Muhammad, in muka yi imani da abin da ka zo da shi, muka gazgata, muka bar addinin da muke na iyaye da kakanni, to nutakhattam min ardina, za a dinga fusgan mu. Kalmar ikhtitab shine kamar a zo yadda ake zuwa a ɗebe mutane ɗin na a garkuwa da su, to haka za a zo a dinga ɗiban su da ƙarfi, ana fusgar su. Ma'ana suna nufin garuruwan da ke kewaye da mu na Larabawa za su jira kanmu su kame mu saboda me? Saboda mun imani da kai. Su suna ganin kamar tsayawarsu akan wannan addini na gargajiya shi ya hana a taɓa su. To sai Allah yake so ya tabbatar musu da ba haka ba ne. Sai Allah ya kawo istifham, istifhami ne da ake musu inkari. Ana faɗar maganar kamar tambaya ce, amma tambaya ce da sigar inkari, kuma inkarin da mai saurare bai isa ya karyata ba. Sai Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan, ka gaya musu ya Rasulallah, ba mu tabbatar musu da ikon harami ba inda suke zaune nan gindin Ka'aba, ashe ban ba su aminci a gurin ba. Wannan kuma abu sananne ne a tarihi, Larabawan da suke cikin garin Makka suke gindin Ka'aba ba a kai musu farmaki tun gabanin zuwan musulunci. Duk fashin da za a yi sai dai a yi wa mutane da suke can wani guri kan hanya, kai har ma wanda za su taho masallacin Ka'aba da dabbobin da suka koro, irin aikin hajji da suke na lokacin jahiliya, idan aka san waɗannan za su tafi gurin Ka'aba ne za su je aikin hajji, to ba a taɓa su a hanya, saboda alfarmar ɗakin Allah. Suna girmama wannan ɗaki tun gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya sanya musu aminci, duk wanda suke gindin Ka'aba suke rayuwa ba a ka musu farmaki, ba a zuwa a taɓa su ko a taɓa dukiyarsu. Alhali wanda suke rayuwa a wani gurin suna iya wayar gari an shigo garinsu an ɗebe su, an shigo garinsu an farmake su. Dan gabanin zuwan musulunci haka suke rayuwa. Kabila da ta bi wata kabila ƙarfi ta je ta dira kanta, ta wawashe, ta ɗebe matansu da 'ya'yansu da dukiyar. Waɗancan ma su yi waɗannan, haka ake zaune. In kaga an zauna lafiya sai in an samu tahaluf, an samu yarjejeniya cewa da wannan kabila da wannan mu haɗu mu zauna lafiya, ba faɗa tsakaninmu, kuma duk wanda zai farmake mu mu haɗu mu kare juna, to sai a zauna lafiya. Amma duk wannan abin da ake yi ba a yin ga wanda suke gindin Ka'aba saboda alfarmar ɗakin Ka'aba. Kai har ta kai suna cewa da yadda Balarabe ya kai da ɗacin rai da zuciya. Kun san Larabawa su mutane ne da ba sa karɓar raini, suna da zuciya. Amma duk da haka mutum in ya zo Ka'aba ya ga wanda ya kashe baban shi a gurin baya taɓa shi. Gashi ba neman shi yake ya kashe shi kan ya kashe baban shi. Amma da ya zo Ka'aba sai ya gan shi a ɗakin Allah a Ka'aba baya taɓa shi. Saboda alfarmar gurin. Ta nan za gane ɓata da toshewar basira. Da ma'ana idan Allah ya ƙaddara mutum ɓata to ba yadda za ka yi da shi. Waɗanda suke sanya bama-bamai a irin wannan wajen da sunan addini, mutum ya je ya shiga garin Makka, harami, harami inda ko a lokacin jahiliya ana girmamawa, ya dasa bam don mutane su mutu ba don komai ba saboda kurin wani tunani da wani zato nashi. Kaga in addini ne na gaskiya to kamata duk wanda ya shiga nan, man dakhalahu kana amina. Ku duba a musulunci an hana ko dabba farauta ce ka gani a gurin kada ka farauce ta. Bishiya in ta fito in dai ba da wani dalili ba ko wani mutum ne dama ya zo shuka ta, kada a cire ta. In kaga kaya kada ka ɗauka sai in za ka yi cikiya. In ba cikiya kar ka ɗauka. Kar ka ɗauka, ka bar shi a nan. Wanda zai cikiya ɗauka, wanda ba zai cikiya ba a bar shi a nan. Shi ne ka'idar garin Makka. Amma yanzu a nan in kaga kaya na tsintuwa kana ɗauka ɗauka. In kai cikiya bayan shekara guda ba a same shi ba kai amfani da shi. Amma a garin Makka suka ce ko bayan shekara nawa ne ka ajiye shi. Da haka sai dai ka je kai hukuma. In har ka san ba za ka ajiye shi ba to kar ka ɗauka, ba shi a nan inda yake. To amma sai mutum ya je ya ce wai da sunan addini kuma wanda yake nan za a kai farmaki, to kaga wannan ba komai ba ne illa bata. To sai Allah yake tuna musu cewa idan kun ce ba za ku bi manzon Allah ba dan in kun bi shi za a kame ku, to kun manta waye ya tabbatar muku da aminci a lokacin a baya?
Allah da ya kare ku ya baku aminci a wannan lokaci shine yanzu ya kare ku ya baku aminci in kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan an sanya muku haraman aminan, sai Allah ce yujuba ilaihi samaratu kulli shay. Ana kawo wannan gari samaratu kulli shay, ‘ya'yan itacen dukkan komai. A nan kullu bi hasabiha, dukkan komai da Allah ya ce, ma'ana dukkan wani ɗan itace da yake kewayen garin da za a iya samu, to ana kawo cikin garin Makka. Kuma wannan abu har yanzu haka yake. Akwai abin da ma za ka zo garinku babu shi, ƙila a garinku kakashi ta wuce. Yanzu a nan area, a nan yankin, muna da bishiyar mangwaro, kuma mangwaron yana yin ‘ya'ya, a je a tsinka a kawo a sayar. Amma in lokacin ya wuce sai kai ta nema baka samu ba, saboda mai kakan shi ta wuce. Sai lokacin shi ya kuma sai ga an kawo shi kuma gashi nan sai yawa ko ina. To amma wancan garin har akwai a zaka je ka samu abin da ba kakan shi ba kuma akwai shi a garin. Yujuba ilaihi samaratu kulli shay. Allah ya ce ana kai mai ‘ya'yan itacen dukkan komai, ma'ana duk wani abin da yake a gefe a sassanin garin ana kaiwa. Ana kaiwa. Dan wani abun ma sai bayan kai waye ka gane ashe ba a Saudiya ake shuka shi ba. Kai da a tunanin kama a garin Makka ake shuka shi komai, saboda yadda sai ka je Makka za ka gan shi. Amma kaiwa ake yi. To waye musu wannan? Allah ce rizqan min ladunna, arziki ne daga wajen mu. Mu Rabbul Izzati mu ne muka azurta ku da wannan. To in kun bi manzon da muka aiko, me zai same ku? Sai Allah ce walakinna aksarahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawancin su bu sani ba. Suna ta shirme da hayaniya, bu san wannan ni'imar daga wajen Allah ba ne. Wannan ni'imar daga wajen Allah ne. Da haka in kun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani abin da zai same ku. Wannan ba zai sa ku shiga cikin wahala ko wata damuwa ba. Kun ga wannan aya akwai amsa da yanzu akwai mutanen da suke wa kallon kamar bin addini yana jawo ci baya a rayuwa. Wani yana ganin idan zan zama musulmi mai bin sunna, mai bin Annabi sau da ƙafa, to ai ba zan more rayuwata ba. Wannan kuma kuskure ne. Musulunci ba haka ba ne. Musulunci baya karo da rayuwa. Shi yasa a musulunci babu rahbana. Babu mutum ya ce ni ba zan aure ba, ni ba zan ci nama ba, ni ba zan sha zuma ba, ba zan shiga gurin sanyi ba, ba zan yi kaza ba. A musulunci babu wannan. Bal manzon Allah abin da ya ce, ina azumi ina hutawa, ina bacci ina yin sallah, sannan ina aurewa, atazawwajun nisa faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda baya kwaɗayin sunnata baya ciki, baya tare da ni. Da haka sunna ce ma ta Annabi kai aure, sunna ce ta Annabi kai qiyamul laili kai bacci, sunna ce ta Annabi kai azumin nafila ka huta. Duk wannan manzo Allah bai hana ba. Wani da manzo Allah ya ji, da wani ya ji manzo Allah yana bayanin cewa ya Rasulullah, manzo Allah yana cewa mai girman kai baya ba zai shiga aljanna ba. Sai ce ya Rasulullah, mutum yana son tufashi ta zama mai kyau, takalman sa masu kyau. Sai manzo Allah ya ce wannan baya cikin girman kai, baya ciki. Da haka musulunci baya hana ka kai duk wani abin da yake na da'ira halal ne, kuma halal a musulunci ya fi haramun yawa. Da haka a musulunci in kana da kuɗi ka ci ka sha, manzo Allah ce ci ka sha ka sanya, amma baya alfahari da banna ba. To a nan ana gaya musu bin manzon Allah ba zai ja muku tasko ba, sai dai ja muku alkhairi. Wannan abin da kuke fakewa da shi, to ai Allah ne ya baku wannan ni'ima din. Allah ne ya baku shi. Sa Allah ce falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Falyabudu, su bauta wa ubangijin wannan daki, wanda allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Shine abin da Allah ya faɗa a nan. Gashi a garin Makka din ba a noma amma ba a yunwa, kuma har gobe haka ne. Abin da zai baka mamaki, zai baka mamaki, duk taron da ake aikin haji ba a taɓa neman abinci an rasa ba. A ce yau an zo aikin haji amma an nemi ruwa kab ya ƙare, an nemi abin da za a ci an rasa, ba a taɓa yi ba, musamman a wannan zamanin. Duk yawan mutane sai kaga an ci an bari. Amma ko nan irin wa'azin izala da ake zuwa na ƙasa, akwai garin da an je wa'azi wallahi abinci ƙariya yake. Mutane da yawa sun sha kwana da yunwa. In an je wa'azi a gari biredi ya ƙare, duk wani mai shayi a shanye shayin a cinye biredin. A waye gari biya wata ya ƙare. Amma wallahi a gurin aikin haji sai ga duk yadda za a ci a sha a rabar a bayar. Da ka zo ka ce ruwa sai wani ce gashi. Shine Allah ce falyabudu rabba hadzal bait allazi at'amahum min ju'in. Kuma har yau da halin tsanani ba za ka yi kukan yunwa a Makka ba, har yau. Har yanzu ba abin da ya fi abinci sauƙi a garin Makka da Madina.
Ko baka da kokobo zaka ci ka sha, musamman a cikin wannan wata mai albarka. To shine Allah ya ce gashi nan ana yujuba ilaihi samaratu kulli shay. Komai ana kawowa na 'ya'yan itatuwa. Allah ya ce rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Da haka bin addini baya jawo mutum ƙasƙanci, sai dai in mutum shi ya jawo kanshi ƙasƙanci. Bin addini da tsayawa kai baya hana neman arziki, baya hana neman ma'ana dukiya, baya hana komai, sai dai in mutum shine bai fahimci addinin ba. Ubangiji Allah ya fahimtar da mu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Za a dinga kiran sallar la'asar ƙarfe 4 saura kwata insha Allah ta'ala. Za a tada sallah 4 daidai, 4:15 insha Allah ta'ala. In ba na dalili za mu fara tafsiri dan mu kare akan lokaci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya, ya kare mu daga cikin waɗannan fitintunu. Waɗanda suke cikin wani hali Allah ya yi musu. Allah muna tawassuli da wannan karatu da azumi da muke, Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.